To bari in faɗa muku ko da abu biyu ko uku wayanda ba ku sani ba game da dokta, musamman ni wayanda sun ka shafe ni. Dokta, ina da malamai biyu Najeriya waɗanda irin taimakon da sun kai mini da goyon bayan da sun ka bani lokacin da ina cikin halin jarabawa, to ni ina da ƙudurin cewa da zan goya su, malaman nan guda biyu, in goya su in taka ƙasa, in taimaka, in yi ɗawafi da su, in yi sa'ayi, in yi jifa shedan suna ga bayana, in dawo da su, wallahi ban biya su abin da sun kai mini ba. To wallahi dokta yana cikin mutanen nan biyu, da Dr. Idris da Albanin Zaria. Waɗannan lokacin da Allah ya jarabce mu da jaraba, jaraba zuwa take yi. Dokta sai da ya niƙa gari, wasunku lokacin suna ƙanana, amma wasunku sun sani kila tare da su. Sau biyu dokta yana niƙa gari ya bar Bauchi ya tai Sakkwato saboda ni kawai. Cikin ku dawa dawa an kai tafiyan nan. Ka gani, kaga ƴan ƙwarori na rage ko saura duk suna yara. Tafiyar farko akan me an kai ta? Lokacin da ina tsare gidan yari, abu ya ƙi ci, ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, babu shari'a, babu saki. Shi yasa ai lokacin da an ka tsare dokta, ni ta shari'a dokta shari'a wasa ce, saboda kwana 2, kwana 3 alƙali ce ya ba da shi beli. Ni gaba ɗai beli ya gagara. Har Court of Appeal muke wurin biɗan beli, amma abu ya gagara. Magistrate court sun haƙi ba da mu beli, High Court ta ƙi ba da beli, mun ka ce Court of Appeal. Sannan babu Court of Appeal Sokoto, Kaduna take. Har Kaduna lauyoyin mu zo zo, amma still dai aka kasa ba da mu beli. To lokacin nan da abubuwa sun karkirkice, to zagi ya kai masu azzaluman na lokacin nan inda ya hakai, sai an ka watsa ai in Bello Yabo ya koma kotu za a ba da shi beli. Sai magana ta watsu. To lokacin komawa ta kotu 1 ga watan September 2004, ranar Laraba ce, magana ta kawo hannan Bauchi. Saboda jin daɗi, Dr. Idris ya tadda mutane, motoci an ka ɗauka, saboda an ce za a ba da ni beli, za suna su tarbi ɗan uwansu za a sako shi da gidan yari. Motoci, ba wai mota guda ba, motoci an ka cika da Bauchi an ka buga an ka tafi. Sun ka zo 1 ga watan September da za a kai da an ka ce za a ba da ni beli, ranar Laraba ce. Don haka tun ran Talata sun ka sun hakwana Sakkwato. Gobe an ka shiga kotu da su, kuma shiga kotun sai yayi albarka, sun haga abin da ke faruwa. Ran nan ni ga bala'in da da ido na ban taba ganin iri ne ba. Gwargwado ana cewa bani da tsoro, amma wallahi ran nan sai da zuciyata ta kada saboda abin da ya faru. Ashe plan ne an ka shirya a kashe Bello Yabo, a kashe wasu na tare da shi. Plan an ka shirya. Don haka ranan nan da masu son Bello Yabo da waɗanda gwamnati na gayyato, insha Allah ta'ala ba a kasa mutum aƙalla 3,000 kotun nan. An ka ɗauko mobile, an ka ɗauko 'yan sanda da bindigogi, amma wallahi sai da mutane sun kai overpowering ɗinsu. An ka zo, to irin mutanen da sun ka to lokacin nan duk an ka yi rikicin da ni dai da ido na ba taɓa ganin irinsa ba. Da alƙali da rijistara na kotu da lauyoyi da na gwamnati da lauyoyin Bello Yabo, wallahi kowa haka jiki ne kai wanda kasa an yi ma ɗan tauri kiɗi saboda tsoro. A ce masallacin nan shine kotun, to mutane sun, 'yan sanda da mobile sun zagaye kotun, su ko mutane sun zagaye 'yan sanda, an ka zagaye su. To da magana ta tabbata ba beli za a bayarwa ba, to zo ka ji ashar. Almajirin Bello ana babaki in yayi ashar. Sai an kalli alƙali a ce don kaza kaza ubanka dole sai ka sakai. Sai daga bayan mun ka gano ashe masu ashar ɗin nan ɗauko su ne an kai saboda a samu kafa, saboda a samu kafa. Ashe ba mutanen Bello Yabo ba ne, gwamnati ta ɗauko su. To haka dai an kai abu babu kyau. Mu ga mu zaune cikin kotu, Ga Malam Musa, ga lauyoyinmu, ga lauyoyin gwamnati, ga 'yan jarida, ga wa, amma yanzu ko duk wanda a cikin kotun na ya riga ya sadaka. Babu wata hanya da za a bi a fita. Kalla la wazara ila rabbika yawma idhinil mustaqar. To haka shikenan, sai ɗaya daga cikin lauyoyi na sai ya ce, Malam Musa Lukuwa, a kara makalla, ka yi musu magana mana. Sai ni ce ya musu magana, shi yasa su ba shi yasa su, mallaki ale su. Duk wanda za ta faru ta ba ta faru ba. Don lokacin nan mu ko komi ba mu gudu, ba mu ƙi ba lokacin nan duniya ta tashi ba. Don haka in ma mutuwa ta, tun da dai kotu ciki take, ba ni ɗaya zan mutuwa ba, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Cin Mallam Musa ya ƙyale su. Daɗa an ka yi ta yi, sai an ka ce to rijistira ya kawo warrant ɗin Bello Yabo a sake wata rana. Rijistira saboda ruɗiya ya rasa inda ya sa warrant, ya ruɗe. Alƙali ya fita da cikin kotu ya tafi cikin can ba ina hanya take, ko ina ba ka zuwa ɗan kaza kaza. Ran nan ɗaya duk ana zagi alƙali cikin kotu, yana bisa kujera, kun komi bai iya yi. 'Yan sanda, ɗan sanda ya yi kokin bindiga ya bai, sai yaro ya ce, "Halbo don ubanka, halbo." To haka dai an kai abubuwan nan. To alhamdulillah, duk rikicin da an kai ranar nan gaban idon Malam Idris yana tsaye, shi bai shigo cikin, Allah ya tsare su ba shigo cikin kotu ba. Suna tsaye da shi da tawagar da sun ka zo gaba gare su an kai. To ɗaya kenan. Sai na biyu, zuwan da ya yi Sakkwato kuma akwai ɗan uwanmu Malam Umar ɗan Mai Shiya, muna tare da shi, Allah ya gafarta mai. Yadda an haka shi Malam Ja'far, an kashe Malam Albani, haka an kashe Malam Umar ɗan Mai Shiya. Hakan ga kuma Malam Idris kuma ya koma jan tawaga mai ƙarfi, motoci an ka cika kuma an ka tai an kai mana wa'azi, an kai mana jaje. To lokacin nan na fito da gidan yari, mun samu yanci, mun kada gwamnatin da a sama. Don haka abubuwa sun canza. To ranan nan ƙofar gidana Malam Idris ya wa'azi, in kuna tunowa. Ƙofar gidana. In ce nan gidan Bello Yabo ne, komi a faɗi. No man's land ne, komi babu shakka komi lokacin nan. To haka waɗannan su ne zuwa guda biyu da Malam Idris ya yi. To ita kariya wanda Malam Idris Allah ya bashi iko yawa Bello Yabo, wallahi bai iya kidanye ta. Bari faɗa muku wasu abubuwa da baku san da su ba. Akwai Malam Baffa Hotoro. Ba ya yi zagin Dr. Idris ba? Duk da yake saboda Allah ya nuna gaskiya gaskiya ce, na ga Baffa Hotoro ya yi bidiyo yana kuka akan mutuwar Dr. Idris. Dole ya yi kuka. Kun san kukan da Baffa Hotoro ke yi? Saboda ya san ya zalunci Dr. Idris.